إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga babban ɗakin taro na makarantar mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a nan Najeriya. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 12 ga watan Jumadal Ula, hijira na da shekara 1434, daidai da 24 ga watan March shekara ta 2013. Wannan wani majalisi ne mai matuƙar tarihi ƙwarai da gaske, a inda ɗaya daga cikin malamanmu, a Sheikh Sa'id Mai Kwano daga garin Gusau, jihar Zamfara, ya ainihin sake kawo mana ziyarar wa'azi ta biyu. Na kira ta ziyarar wa'azi ta biyu ne domin Malam Sa'id shi ya fara mana wa'azin farko a tarihin wannan makaranta tamu ta Darul Hadis, tun muna cikin rumfar kwano. Idan ka je za ka samu kaset ɗin yana nan ana sayar da shi, wanda muka sanya wa taken wa'azin shine "Salafiya ita ce mafita". A cikin wannan kaset malam ya yi mana wa'azi kamar yadda muka faɗi a halin farko. Lokacin mun dawo wannan anguwar ba da jimawa ba, muka ainihin sassaƙa rumfar kwano. Wannan rumfar kwano ita ta zama ginin farko na Darul Hadisi Salafiya. Allahu akbar! Daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya gina mana wannan wuri. Muna roƙon Allah ya riƙe mana wannan amana da hannun shi na dama. Jama'a, a yau ga malam ya sake kawo mana ziyarar wa'azi ta biyu. Na kira ta ziyarar wa'azi saboda banda wannan zuwan ko kafin wannan zuwan, malam ya yi ta zuwa wannan wurin. Kamar yadda aka shaida makon da ya wuce, mun yi ainihin gagaruman baƙi waɗanda shugabannin majalisar malamai ne ta ƙasa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Muna amfani da wannan damar mu sanar da jama'a cewa rana ita yau da kuma rana ita jiya, wato Asabar da Lahadi mai zuwa, akwai gagarumin wa'azin ƙungiyar Izala na ƙasa a nan Zaria insha Allahu ta'ala, wanda muke fatar gaba ɗaya mu za mu haɗu a wannan wurin. Don haka duk wasu karatuttuka namu da suka shafi Asabar da Lahadi gaba ɗaya ba za mu yi su ba insha Allahu ta'ala a wannan makaranta a mako mai zuwa. Za a yi wannan wa'azi ne a filin sukuwa, za a yi wa'azi na safe, za a yi wa'azi na dare tun ranar ainihin Asabar insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu lafiya. Na biyu, muna roƙon dukkanin 'yan Zariya, musamman samari Ahlus Sunna, su je wannan wuri, kowa ya mai da kanshi ɗan agaji a wannan rana insha Allahu ta'ala, saboda wasu dalilai waɗanda in Allah ya so mai yiwa in an je wurin wa'azin za a bayyana su. Bayani na gaba, muna maraba da wannan babban bako namu a Sheikh Sa'id Mai Kwano daga Gusau. Algafata malam, barka da zuwa, barka da zuwa. Malam ya iso tare da tawagar shi. Zan iya gabatar da dama daga cikinsu, malam ya taya ni wajen gabatar da waɗanda ba zan iya tuno su ba. Akwai ainihin daga cikin mabiya Akwai ɗan uwa malami ne mai da'awa ta sunna ala manhajis salaf salih, Malam Adam daga garin Funtuwa. Malam Adam, mune maka mara barka da isowa. To sa'an nan sai Alhaji Lawal, masha Allah, na Alhaji Nasir Abdul Mu'min. Alhaji, muna maraba da zuwa, barka da isowa. To sa'an nan sai ɗana as-salafi. Wata gayyata ce Malam Sa'idu yawa malamai, duk aka tattaru su manyan malamai na sunna, su Malam Ja'afar da sauransu ko dukkan mu muka taru a Gusau. A wannan rana muna zaune wurin wa'azi, sai aka ce ai an yi wa malam haihuwa, sai na ce wannan yaron sunan shi as-salafi. Da haka gashi na as-salafi yau ya ziyarci mu insha Allah. Salafi, yau kakakka ta yanke saƙa, nan gidanku ne. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Muna godiya ga Allah. Muke fara wannan ainihin wa'azi da cewa mala dan yi mana uzuri, duk lokacin da muka yi manyan baki irin ku mukan dan yi wata shimfiɗa da muke sanya mata jaddada da manufa. Jaddada manufa ita ce, mecece manufa ta kafa wannan makaranta tamu? Manufar kafa wannan makarantar tamu shine manufar yaɗa da'awa a bisa tafarkin malaman farko, as-salafu salih. Don haka, kamar yadda muka gabatar kuma muke ƙara gabatarwa, sai dai a taƙaice, na daga cikin manufofinmu su ne ar-ruju'u ila al-Qur'an al-azim wa sunnati as-sahiha wa sunnati an-nabawiyya as-sahiha wa fahmuhuma ala an-nahj alladhi kana alayhi as-salaf as-salih ridwanullahi alayhi. Babban manufanmu ita ce musulmi su dawo zuwa ga Alqur'ani mai girma wajen a iya karanta shi daidai, a iya fassara shi, a iya mishi kyakkyawar fahimta a bisa hasken fahimtar da malaman farko suka yi. Haka sunna Annabi ya zama ingantacciya, za a yi aiki da ita, a yi mata kyakkyawar fahimta a bisa tafarkin malaman farko, su ne waɗannan manya-manyan almajirai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da nasu almajiran, wato sahabbai da tabi'ai. Muna faɗin wannan magana ne muna masu dogaro da magana Allah da yake cewa: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wanda duk ke saba Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bayan shari'a ta bayyana gare shi, yake bin wata hanya ba ta muminai ba, to wannan mutumi za mu bashi da abin da ya dora wa kanshi na bata a nan duniya kenan, a lahira kuma mutum kuɗa shutar jahannama tur a ce ita ce makomashi. Haka jama'a musulmi, wannan shine matakin farko na ainihin manufarmu: musulmi su dawo zuwa ga Alkur'ani da ingantacciyar sunna da kuma fahimtar su da karanta su da gudanar da su a bisa yadda malaman farko suka ainihin fahimce su. Shi yasa wannan aikin yana buƙatar a samar da makaranta wadda za ta yi tarbiyyar musulmi akan wannan aikin. Da dama yau za ka samu musulmi suna karatun Alƙur'ani, suna hadda Ƙur'ani, suna fassara shi, amma ya saba wa tafarkin malaman farko. To kuma duk abin da za ka yi da ya shafi Ƙur'ani ko sunna, in ya saba tafarkin malaman farko, to wannan abin ba shi da bambanci da bid'a, ko kuma ma shine asalin bid'a. Wannan abin ba shi da bambanci da shirme, ko kuma ma shine asalin shirme. Mafi saukin bid'a da zaka ga yau mutane ba su ɗaga kai sun waiwaye ta dangane da Alkur'ani, wadda suke ganin mai sauƙi ce ma, wannan ba wani abu ce, har ma suke ganin abin gwaninta ne, ita ce bid'ar haɗe aya da aya wajen karatun Alkur'ani, ko da suna da alaƙa da juna. Zaka ji mutum ya ce: "Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka." Kaga wannan na daga cikin bidiyoyi. Sannan sai bid'a ɗaukan murya. A daidai lokacin da za ga wannan yana ƙoƙarin kwaikwayar muryar Sudaisi, wancan yana kwaikwayar muryar Shuraim, wancan yana kwaikwayar muryar Jabir da sauran makamantan haka. Wannan ya zama fitina wadda har a yau ta zama ba wai karatun Alkur'anin ba, ba wai karatun hadisin ba, yau har muryar masu ainihin karatun Alkur'ani da tafsirin shi. Yau za ka ji wani matashi yana tafsirin Alkur'ani, muryar Malam Ja'far zai ɗauka. Yau za ka ji wani yana karatun hadisi, muryar Albani zai ɗauka. Wannan ma bata gaza irin waccan bid'ar ba.
Duk kuma waccan ce ta haifar da ita. Allah Maɗaukakin sarki kiyaye. Sannan tasfiyatu ma aliqa bi hayatil muslimina min ash-shirki ala ikhtilafi madahirihi wa tahdhirihim min al-bid'a al-munkara wal afkar ad-dakhila al-batila. Ƙoƙarin tace munanan abubuwa da suka makalkale wa rayuwar musulmi tun daga shirka da dukkan nau'ukanta, da kuma tsoratar da musulmi game da bid'a, munanan bid'o'i da mugayen tunani waɗanda suka shigo wa cikin al'ummar musulmi. Ina son yi wa jama'a albishir da cewa wa'azin da malam zai a yau yana da alaƙa da wannan nukutar. Wato musulmi shirka ta shige su, bid'o'i sun shige su, sannan akwai al-afkar ad-dakhila al-batina, akwai munanan tunani na wasu ƙungiyoyi na 'yan bid'a waɗanda sun shigo cikin ahlus sunna, wanda malam yau zai warware mana. Don haka wannan wa'azin ba za mu ambaci sunan shi ba har sai an zo dab da tashi wa'azin insha Allahu ta'ala, kuma muna fatan in mun gafala a tunasashe mu. Na'am. Don haka a wannan makarantar tamu na daga cikin abubuwan da muke wa'azi a kansu su ne a bar shirka, a bar bid'a, sannan duk wani mummunan tunani lallai muna wa'azantar da al'umma cewa a guje shi kuma ainihin a bar shi. Sannan wa tanqiyati sunna min ar-riwayat ad-da'ifa wal mawdu'a allati shawwahat safa al-islam wa halat duna taqaddum al-muslimina ada'an li amanati al-ilmi wa kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na daga cikin manufofinmu jama'a, tace sunna annabi daga hadisai waɗanda suke masu rauni da na ƙarya, waɗanda waɗannan hadisai su ne suka disashe hasken musulunci. Waɗannan irin hadisai su ne suka sha makance musulmi daga ci gaba. Aka waye gari a yau ana kallon musulmi gidadawa ne, ana kallon musulmi 'yan ƙauye ne, amma sun ɗauki waɗansu hadisai ne waɗanda ba na annabi ba suna aiki da su. Sakamakon haka sai suka mai da musulmi suka zama gidadawa, amma musulmi sun fi kowa wayewar kai. Sai ake kallon musulmi a cima baya, a halin musulmi su ne a gaba. Tuna daga cikin manufofinmu su ne ƙoƙarin tace waɗannan hadisan. Muna yin haka ne domin isar da amana ta ilimi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi a cikin hadisi sahihi wanda al-Imam Abu Dawud da Ahmad suka ruwaito. Annabi ya ce: "Yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu." Wannan ilimi, ilimin nan na sunna, ilimin nan da annabi ya gadar wa al'umma, ko waɗanne mutane suka zo daga cikin zamaninsu, to adilan wannan zamani su ne za su ɗauke shi. Yanfuna anhu tahrifal ghali, duk wata karkata da masu zaƙewa suka kawo za su yi ta kore ta. Wantihalal mubtilin, da kuma duk wata barna da maɓannata suka kawo. Wa ta'wilal jahili, na kuma tawili na jahilai. Wannan hadisin shi kanshi ya kamata a kira mishi lacca ta musamman domin a fayyace menene ma'anar shi, yaya bayanin ingancin shi da abubuwan da suka biyo baya. Sheikh Salim Ibn Eid al-Hilali ya rubuta littafi sukutun da guda akan wannan ainihin hadisi. Sannan wa tatbiqan li amrillahi azza wa jalla, kuma muna yin wannan aiki ne domin tabbatar da magana Allah da ya ce: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan." Ku taimaka wa juna wajen alheri da tsoron Allah, kar ku taimaka wa juna wajen sabon Allah da ta'addanci. Haka muna ganin cewa tunda Allah ya wadata mu da malamai irin su Malam Sa'id, wajibi ne mu rinka gayyato suna karantar da mu, suna haskaka mana, suna wayar mana da kai, suna nuna mana menene ya inganta, menene bai inganta ba, menene abubuwan da ke shigowa ahlus sunna waɗanda suke ɗauka daidai ne a halin ba daidai ba ne. Sannan tarbiyatul muslimina ala dinihim alhaq wa da'awatihim ila al'amali bi ahkamihi wa tahalli bi fada'ilihi wa adabihi. Muna ƙoƙarin tarbiyyar musulmi a bisa addinin su na gaskiya, cewa musulunci ba addini ne na jin kunya ba, musulunci addini ne na daraja, da kuma kiran musulmi su aiki da hukunce-hukuncen addini, kuma musulmi su adantu da waɗannan falaloli da ladubba na musulunci, allati takfulu lahum Ridwan Allah, wanda wannan ne kawai zai sa musulmi su samu yarda Allah, kuma yarda Allah nan ita kadai ake nema duniya da lahira. Wa tuhaqqiqu lahum as-sa'adata wal majd tahqiqan li wasf al-Qur'an lil fi'ati al-mustathna min al-khusran. Haka shine zai tabbatar wa da musulmi samun nasara. Duk wata hayaniya da rudani da za su kawo, Cewa ai ga hanyar da za a yi a samu nasara, ai ga yadda za a yi. A'a, wallahi a tsaya a tace addini. In aka tace, sai a yi tarbiyyar musulmi akan wannan tataccen addini. A tasfiya summa tarbiyya alal musaffa. A tace addini, sannan a tarbiyyanci musulmi akan tataccen addini. Da aka ba shi cikin manufofin da'awarmu kira a zo a haɗa kai da waɗanda suke 'yan biɗa ne, da waɗanda suke 'yan shirka da sauransu. A'a, mu muna cewa musulunci ingantacce, ingantacciyar sunna ta ishe mu mu yi addini. Don haka nagartattun musulmi sun ishe mu abokan tafiya. Ba ma neman waɗanda Allah maɗaukakin sarki yake cewa law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Ma sun fita, ba za su ƙara muku komai ba sai dai asara. Don haka gaskiya mu a da'awanmu da muke ta salafi.